Nan da ke ganin nan da giri garin a rashin mutunci.
An ƙi ajiye maka. Aure na kake ko kuma kai nake yi wa aiki?
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
To yanzu me kuke so a yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hannatu ce ta rasu, Adama.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Sabo tela ne.
To, ina zuwa. Ha? Sabo? Kai ne a gidan namu da sassafen nan haka?
Ni ne.
Ya aiki, ya fama da jama'a?
Alhamdulillah. Komai lafiya, alhamdulillah. Amma dai akwai matsala.
Matsala kuma? Wani abin da ya faru?
Sata aka yi a shagona.
Sata kuma? Fasa shagon aka yi? Ko kuma yaya aka yi? Ina fata dai ka sanarwa da 'yan sanda don ɗaukar matakin gaggawa.
A'a, ban sanar da su ba.
Me yasa baka sanar da su ba? Sanar da su cikin gaggawa shi zai sanya a tsananta bincike don gano ɓarayin da wuri.
Dakata, Malam Musa. Wannan sata da aka yi a shagona ta shafe ka.
What? Me kake nufi da ta shafe ni?
Kwarai kuwa, domin ku ta shafi yaron wajenka, Badaru.
Badaru fa kace? Kana nufin Badarun ne ya maka satas?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, baba.
Wa alaikum salam. Bintalo ce?
Eh baba, ni ce.
Ke wace irin mara hankali ce mai hankalin mota? Mutum na faman bacci za ki zo ki tashe ni. A'a. Me ya faru?
Ba makaranta za ni.
To da za ki je makaranta kuma sai ki zo ki tasan daga bacci ki kaɗe man bacci na?
Baba ai.
To baba me kike so?
Baba, kuɗin makaranta aka bani.
Kuɗin uwa ki zan baki, ba kuɗin makaranta ba. Ja'ira. Dan akan wani abu za ki zo ki tasan daga bacci, alƙur'an sai na rarraɗe ki.
Baba, ai abincin da ake dafa mana ne baya isan mu.
Cap. Bintalo? Wato har ma abinci ake dafawa a makarantar ake baku? Amma tun da kike Bintalo baki taɓa zuwa kin furta baki kin ga mana cewa ana baku abinci a makaranta ba. Kullum sai an zo nan an yi karin kumallo kin cika ciki ki nat sannan ki fita. Lallai. Alƙur'ani a cikin marasa tausayi na wannan ƙarni. Bintalo kin ciri tuta. Wala Bintalo kin ciri tuta. Yawa. Ko shakka babu.
Malam Sabo, na ji duk bayanin da ka yi min. Ni da kaina na faɗa ma Badaru. Ba na son alaƙarsa da wannan hatsabibin yaron, Aminu, amma ya ƙi ji. Don haka ni babu ruwana, ban ci nanin ba, babu yadda za a yi nanin ta ci ni.
Haba Malam Musa. Ni fa sulhu nake so ba, shine dalilin yasa na zo maka da zancen.
Ai babu wani sulhu da za mu yi a nan. Abin da za ka yi a nan kawai shine Ka je ka kai ƙara police station. A kama Badaru da shi da abokan nasa karankatakaf a kai su a kulle. Sai sun faɗa maka yadda suka da kayanka.
Au, haka ma za ka ce? To shikenan, za ka ga abin da zan yi.
Ka je ka yi masa duk abin da za ka yi masa. Ehe, ba ruwa na wallahi. Zancen banza zancen wofi. Dan an kulle shi sai me? Ko a jikina.
Wannan kike hanzu baki tafi ba ne? Ye? Ki tafi can makarantar su baki abinci ki ci, ba ki zo ki tsiye ni ba. Ki ci gidanku da kuɗin makarantar. Rufe man baki, ki tafi can wajen Alawe da ta biya maki kuɗin makarantar, ta rinka baki irin wayannan kuɗin na shiririta na kashewa.
La baba, abincin ɗan kaɗan ake dafawa.
Au, kuka kike yi? To kin ga Bintalo, idan ba za ki je makarantar ba, je ki aje kayan makarantar, ki je ki shirya, ki zo mu fita bara, tunda dama tun ita ce muka riga muka.
Wallahi ba inda za ni makaranta zan tafi.
Kaga yan bakwala uba? Ni za ki mafi tsara? Ye? Kaga kina ina? Bintalo? Bintalo?
Malam Kabiru, wace Bintalo kuma kake kira? Yarinyar da na gani yanzu a guje ta fita da kayan sanye da kayan makaranta a jikinta.
To. Uwar yawo gantali daɗi kirki wuya uwar gantali, ina aka shiga?
Malam Kabiru, ni ce uwar gantalin?
Haba baban Badaru. Idan farar ya ɓaci, to bai kamata a ce hankali ya gushe ba.
Baraka.
Na'am.
Badaru is a problem to me. Tun da nake ban taɓa alfahari da shi ba. Babu abin da ya iya sai jawo min magana.
Baban Badaru, haƙuri kawai za ka yi.
Baraka, ki ƙyale ni in faɗi abin da yake raina. Yaron nan yana nema ya zubar min da mutunci a garin nan. Ya ɓata min suna.
Baban Badaru, dan Allah ka yi haƙuri. Kawai ni dai haƙuri nake baka, ba wani abu ba.
Babu haƙurin da zan yi. A gabanki ne mashi gargaɗin cewa babu shi babu yaran nan, amma ya ƙi ji. Gashi yanzu ana tuhumar shi da laifin sata.
To amma baban Badar, zan so ka kira Badar ka zauna da shi sai ka ji ta bakinsa.
In kirawa? Allah ya sawaƙi. Ba na magana biyu. My decision is final.
Amma gaskiya bai kamata ka dinga saurin yanke hukunci ba.
Look, madam, ba na so in ji komai. Idan Badarin ya dawo, ki faɗa masa cewa ni Malam Musa tsohon soja na ce duk inda ya kai shaddar Sabo Tela ya mayar mar da abasa kafin in dawo. Idan ba haka ba, ni zan kama shi da hannuna in kai shi police station a kulle shi.
Baba inda za ki je alƙur'an sai kin banka suna Allah ko kuma duk abin da za a yi a gidan nan yau.
Malam Kabiru, ka san me zan baka?
Ka san da kika je gidan Alhaji Maude mai bulo kika je kika karɓo zakka. Alhaji Maude mai tubali, ai ina da labarin komai. Saboda haka ba ni ka suna alƙur'an ki ban ka suna.
Malam Kabiru, ka matsa ka bani guri ko in sa kafa in mangare ka.
Iye! Bacogala? Yanzu ke da wannan kafa taki cogal cogal ɗin kamar kafa kamar igiyar leko ya ce zaki mangare ni. Lallai baki da kunya Bacogala, alƙur'an baki da kunya Bacogala. Ki duba tsabar ido na. Kina matata ina mijinki ki zo ki ban wannan rashin kunya Bacogala. Lallai kin gawurta, alƙur'an kin gawurta. Yawwa.
A ina mijin yake ana? Mutumin da baya iya sauke nauyin iyalinsa ya kira kanshi miji? Dalla can ba ni guri in shige ko in bangaje ka in shige wata.
Alƙur'an babu inda zama matsa idan kin isa din. Alƙur'an ki zo ki wuce Allah, wallahi ki zo ki wuce nake kada zan miki Allah. Allah ki zo ki kita mana. Ina kire na wayo. Ye, wallahi baki isa ba. Yawwa.
To shikenan.
In kin isa ki zo ki wuce.
To shikenan.
Wallahi ki zo ki wuce ki ga zan miki. Ba abin da ya damu ni. Allah.
To shikenan. Kar ka matsa, ka kwana a nan.
Mai gida, an fito? Da so na in shigo in same ka, ai za mu ɗan tattauna.
A halin yanzu Sabuwa, ba ni da lokacin da zan saurari wani dogon zance. Ki yi haƙuri sai na dawo.
Ai ba wata dogon magana za mu yi ba. Dama so nake maka tini akan kuɗin nan da karanta na ɗan Asabe kwanakin baya. Ka baiwa iya mai gyaɗa kuɗin mota.
Don Allah dakata nan. Ina so ki sani a halin yanzu ni Ayuba ba ni da kuɗi.
Haba mai gida. Jiya jiya fa aka yi muku albashi, amma kuma ka ce mun baka da kuɗi?
Wa ya gaya miki an mana albashi?
A rediyo na ji. Sannan kuma matar Malam Shamsu da ke karantarwa a makarantar ku ita ma ta faɗa min.
Ka ji 'yan jita-jita ko? Shi ne abin da ya kawo ta gidan nan da magariba.
Ba fa abin da ya kata gidan nan kenan ba. Hira muke da ita kuma ta faɗa min wannan zance.
Don Allah dakata nan malama ki ji. Aba, ina so ki sani cewa har yanzu ban kammala biyan bashi na ba.
Mai gida kenan. Ai ni a lissafi na tun watan da ya wuce ka gama biyan bashin ka.
Ha, ina lissafi ki bai daidai ba Sabuwa. Zan kammala biyan bashi na ne a watan ne kama. Haba.
To. Allah ya kyauta. Mai gida.
To me?
Wannan sabon ɗinkin da ka saka fa, ko ɗaurin aure zaka je?
Kai, kai, kai. Sabuwa kin cika tambaya sai ki ce wata sabuwar 'yar jarida. Sabuwa ki ba kwalliya kike ba sai zaki biki. Ko an gaya miki kowa kamar ki ne?
Haba mai gida. Daga tambaya shikenan kuma sai cibi ya zama ƙari. To Allah ya bada sa'a.
Amin. Amin. Haba.
Yawwa, na ce ba?
Kika ce me?
Baka bada kuɗin cefa ne ba.
Da Allah ki yi haƙuri ki yi ‘yan dabarun nan naku na mata. Sabo Allah dai ya miki albarka. Sai na dawo.
To, amin. Allah ya fidda mu daga cikin wannan ƙangi da muke ciki.
Bacogala! Wo Bacogala!
Kar ka bige ni Malam Kabiru, ka yi a hankali.
Ashe kina nan. Ayyo, kai kai kai. Ya laɗe fudu bukur talata. Ni da ai tun ɗazun ban ji motsin ki ba Bacogala. Wai Bacogala ke wai ba ki hucewa ne? Har yanzu kina nan cikin hushin naki? Wai ke har yanzu baki huce bane saboda Allah sai ka ce ku bubuwa. In ba ku bubuwa wa ke irin wannan hushi haka?
Ai dole ne in yi fushi da kai. Don ka matuƙar ɓata min rai.
Bacogala, dan Allah, ki mai da wukar. Ba na son tashi hankali Bacogala. Ina amfani tashi hankali. Ye?
Haba Malam Kabiru, ni da kai wa yake son tashin hankali? Daga shigowa ta gidan nan ka kira ni uwar gantali, sannan kuma ka hauni da faɗa. Ka ce wai sai na baka kasanka da na karɓo zakka gurin Alhaji Maude.
Allah mai iko, Allahu akbar. Bacogala kenan, Bacogala ta Malam Kabiru. Yanzu ke dan Allah dan Annabi Bacogala. A'a dan na ce ɗan abin da aka je aka samu gidan Alhaji Maude mai tubali ɗin na ce a ɗan ban ɗan wani kaso. Mene ne laifina Bacogala? Ye?
Ɗan dakata in yi maka wata tambaya.
Ina jinki.
Wa ya yi maka ƙaryan nan?
An Bacogala, kina nufin ƙarya aka miki?
Ƙwarai da gaske. Ni da kai duka almajirai ne, kuma yawon baran nan muke yi ba dare ba rana.
Eh haka ne kuwa.
Idan Alhaji Maude mai bulo zai yi rabon zakka a garin nan, dole tabbas kana da labari.
Wato kina nufin bintalan ƙarya kenan ta zo ta yi.
Cap.
Abin da ta faɗa.
Bintalo ce ta gaya maka haka?
Ƙwarai.
Lallai yarinyar nan ta cika annamimiya. Na rantse da Allah yarinyar nan za ta iya kashe aure.
To, tunda dai ta tabbata ba gaskiya ba ne lamarin naki kamar da kika faɗa. Bacogala, a ɗan samo min ɗan koko aka sai ɗan karya kumallo in yaso sai a san yadda za a yi ko?
Ina na ga wani koko? Ni kaina babu abin da na sanya a bakin salati. Tun farar safiya sai farin ruwa kofi ɗaya.
Allahu akbar. Wallahi ko tuna baya bai ji daɗin bana ba wallahi. Allah ya kawo mu mugun damana mai kwaɗo da ya tsunduma ruwan zafi. Allah, Allah, Allah ka gafarta ma Ladungo. Da Ladungo da nan a raye. Dan kokon nan za ta adane min.
Dan kunun nan na kanwa ne ko da tsamiya za ta aje. Baiwar Allah nan gurasa ko ba kuli kuli za ta tanada ta aje man. Allahu akbar, hakunu Allah har kulun zaranya take aje man. Ya Allah na Allah, Allah ka gafarta ma Ladungo, Allah ka sanya ta shiga aljanna, aljanna firdaus. Allah zo na zo na haɗa kana da kwaita da tsina na wallahi.
Wannan kuma sai ka yi.
Na amfani.
Ko ka bi ta lahira ka karɓu. Ehe.
Tir Allah sauwaƙe.
Mahaukaciya ce ni da zan faɗa maka gaskiyar lamari?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Badaru.
Ba baraka.
Haka dawo?
Eh.
Sannu.
Abinci na ne wannan?
Abincin babanka ne. Ya ƙi ci.
To, me hana shi ci?
Kai ne ka ɓata masa rai Badaru.
Ni kuma.
Yawwa. Lissafa min kayan nan gaba ɗaya. Daga nawa zai kama? Ga wasu nan. Haɗa da su.
Gaba ɗaya ₦9,800.
La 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 la. Ungwanan, ƙirga ka gani sun cika.
10,000 ne nan, kana canan 200.
Yawwa, to a zuba a leda mai kyau kuma mai ƙwari, kasancewar kyauta ce ta musamman zan ba da. Yawwa, to, na gode. Yawwa.
A'a, Ayuba, an kusa fita break ɗin ɗalibai, kai dai kamata ka kasance kana makaranta, me ka zo yi nan?
Malam Nura kenan. Aikin kwana, ai aikin da na yi a wannan satin, Malam Idi shi zai na rana.
Ok, masha Allah. A'a. Ko kai ma Ayuba ka ji alert ɗin nan ne cikin dare?
Wallahi na ji, ai na ji alert.
Gaskiya ne, shi sa na ka zo shopping.
Wallahi ai kai ma dai a cikin kuɗin kake.
Ka ce kana cikin kuɗi mutumina.
Kai ma haka Malam Nura.
To, Ayuba, ga shawara zan baka. Tunda Allah ya sa ka sauke basussukan da suke kanka, ya kamata ka yi wa kanka karatun tanusu, ka yi wa kanka faɗa. Kada ka kuma afka cikin wata cakwakiyar.
Haba Malam Nura, ina ka taɓa ganin mummuni ya faɗa ramin maciji sau biyu? Ma Nura, tani ta koya mun hankali wallahi, mara mutunci.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Ka ga ledan nan?
Eh, na gani.
Cike take dam. Da sayayyar uwar gida sabuwa. Tana can cikin gida.
Alhamdulillah, haka nake son ji.
Kai ma ice ko da soyayyar ka zo?
Eh, ƙanwata ce ta haihu. Tunda na ji alert shine na ce ba in zo in sai musu kunzugun jarirai kafin kuɗin hannuna su ƙare.
Haka yayi daidai, yayi kyau ma Nura. Bari dai in sauri in je in kai mata.
To.
Yawwa, sai da To, da kyau, na gode.
A gaida iyalin. Alhamdulillah.
Amma ba baraka, har yanzu baki yadda da ni ba ne? Wallahi Allah ba ni na ɗaura wannan shaddan ba. Allah ban san waye ɗauka ba.
Badaru, ba wai ina nufin cewa ban yarda da kai ba ne. Amma su Aminin da aka ce sun je wajenka, su nake ji.
Su Aminu ba su suka ɗau wannan shaddan ba. Saboda yau shiga nan suka fito daga rehab.
Ba ka ji irin matsalar taka ba? Ka san irin tarbiyyar da suka ɗauko a can?
Babaraka, wallahi Allah yadda yaran nan suka canza, wallahi har mamaki nake ji. Gaba ɗaya gayun nan sun canza gaba ɗaya, wallahi bara ki taɓa ji sun yi wani tunanin banza ba, wallahi mamaki abin yaban ba.
To idan ba su suka ɗauka ba waye zai ɗauka?
To, Allah masani.
To bari ka ji Badaru.
Babanka ya ɗauki zafi akan wannan lamarin. Domin ko ya ce zai samu Sabo Tela ya gaya masa ya kai ka caji ofis kawai a kulle ka.
Caji ofis kuma?
Ƙwarai kuwa.
Taho ki karɓa. Ke matso ki karɓa. Ku ringa tahowa da sauri.
A bani na manzan Allah. Ga almajiri ya zo, a bani na manzan Allah. Yunwa nake ji, a ban sadaka fi sabilillahi saboda Allah. A bani na manzan Allah. Yunwa nake ji.
Ikon Allah. Me zan gani haka? Haba baba, nan fa makaranta ce ba wurin bara ba. Malam, ko za ka nuna masa hanyar fita ne?
Haba baiwar Allah, a bani kaso na mana. Irin kasafin da gwamnatin nan take kawowa, gwamnatin mu mai albarka, ai za a ban nawa kason ko?
Haba baba, wannan abincin ɗalibai 'yan makaranta ne. Ba sadaka ake bayarwa ba, ko banda makaranta har kurumta na damun ka ne.
Haba baiwar Allah, wani irin rashin tausayi ne wannan? Ina jin ƙanshin abincin ki zo ki ce ba za a bani ba? To idan ba za a bani ba, a ban kasan ƴata mana, ai ba kullum take samun abinci ba ko?
Ya haƙuri baba.
Ba zan yi haƙuri ba, Alƙur'an sai an bani.
Wannan abincin na ɗalibai ne.
Ina ruwan nan su ɗalibai, ni ma ai mabukaci ne, kuma ai ƴata tana karatu a wannan makarantar.
Wace ce ‘yar taka?
Bintalo, Binta, Kabiru Makaho na daɗin kowa, waye bai santa ba?
Amira, me baba yake yi a nan wajen?
Eh?
Binta, yanzu wannan babanki ne? Eh. Binta, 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 ina za ki je?
Yanzu ba Baraka, kina nufin baba kallon ɓarawo yake min kenan?
A'a, ba fa haka nake nufi ba.
To idan ba haka ba ne ya za a iya ce ya je ya sa a kulle ni?
To wai Badar, kana manta babanka da ɗaukar abu da zafi ne?
Ba Baraka, yanzu fa halina na canza hali fa. Badarin da ya sani da ba shi ba ne fa yanzu fa. Gaba ɗaya halina ya sauya saboda haka haba ba Baraka.
Haka ne, amma ni dai shawara ita ce, kawai mu nemi yadda za a yi a samu kuɗin nan a biya mutumin nan kawai a wuce wurin.
Ba Baraka, yayin saboda Allah da Annabi ina zan samu kuɗin gezina yanzu? Kar ba ki manta ba kwanan nan fa na kwashe kuɗi na je na sai wanduna.
Za a san yadda za a yi. Ina ganin kawai mu fasa bankin ka mu ga nawa ne a ciki, in ya so sai mu haɗa mu biya shi.
A fasa banki na kuma? Kai! Ina ba Baraka, wallahi na rantse da Allah ba ni na ɗau shaddan, ba ni da masaniya akan ɗaukar shaddan nan. Allah ya za a fasa banki na?
Badaru, wannan hanyar ita ce za ta fitar da mu, kawai mu fasa mu haɗa kuɗi mu biya Sabo Tela kawai mu samu maslaha da mahaifinka. Na daɗe ban ga ɓacin ran babanka irin na yau ba, gaskiyan magana.
To shikenan. Tunda haka ya faɗa babu damuwa, a je a fasa bankin a ba su kuɗin a wuce wajen.
Yauwa Badaru na, Allah ya maka albarka.
Amma kin san kuɗin ciki ba zai kai ya sayi gezina ba ko?
Na sani, amma yanzu kamata yi ka je ka samu Sabo Telan, idan ka gama shan shayin ka sai ka tambaye shi ka ji nawa ne kuɗin shaddar tasa. Kaga, ina za ka je kuma baka sha shayin ba?
Wannan ne na samu Sabo Tela kawai a yi ta ta ƙare a wuce wajen.
Yi haƙuri ki daina kuka, kar 'yan makarantar nan su yi miki dariya.
Su min dariyar, ni ina ruwana.
Ni dai ki yi haƙuri ki daina kuka.
Amira, wallahi abin da baba yake min ba na so.
Ni dai ki yi haƙuri ki daina kuka.
Yanzu ina mijin naki?
Yana can kudu tare da amaryarsa. Ya ƙyale mu a nan.
Yan sauran yaran wa ke ɗaukar nauyin kuɗin makarantarsu?
To, ga mu nan dai. Yaran nasa dai guda biyu fiye wata suke sayarwa a bakin titi. Yan ribar da suka samu kuma shine muke tallafawa karatun nasu.
To yanzu ita babbar ƴar taki tana makaranta?
Eh to, ita yayar tasu dai an sa ranar bikinta. Shi yasa ma muka dakatar da karatun nata.
Kamar ya?
To, saboda a samu kuɗin da za a sai mata kayan ɗaki.
Yanzu baiwar Allah, saboda za a mata aure, shi yasa aka cire ta daga makaranta. Amma kin san aure bai hana karatu, kuma karatu bai hana aure. Gaskiya wannan shawarar da kuka ɗauko ba shawara ce mai ɓillewa ba. Kwata-kwata. Ya kamata ku a dawo da ita makaranta ta ci gaba da karatunta. Kuma har yanzu dama akwai ire-iren kuma? Har yanzu? Ba ku san cewa ilimi yana da babban amfana ba? Special ma mace. Yanzu baya can motsi in kika tafi asibiti sai ki ga maza maza maza. Amma yanzu alhamdulillah an ci gaba. Sai ki je asibiti nawa za ki ga mace ce. Kuma hakan shine yafi dacewa. Kuma an samu ci gaba yanzu ko ta samu ma ta yi karatun kin gan ta gama, ko da mijinta bai bata ta yi aiki ba, like yana kishinta. Tana da za ta haifi 'ya'ya. Kin ga ta dinga bibiyan lamarin 'ya'yanta, me aka koya musu da sauransu dai, yaran sai su samu ƙwazo da ilimi mai ƙarfi a kansu. Amma yin haka gaskiya ina a taimaka da a dawo da ita makaranta.
To.
Gaskiya bai wa Allah ku mai da ita makaranta ta shiga da karatunta.
Sorry, doctor, am I interrupting?
No, Sister Yana.
Okay.
Ba patient ba ce. Kawai ta wannan manajan gidauniya ta ta turo ta akan ta zo ta karɓi wannan ɗan tallafin kuɗin makarantar ɗanta.
Ok, Allah ya taimaka. Gaskiya kina fi ƙoƙari da foundation ɗin nan naki.
Ina wuni?
Lafiya. Wannan results ɗin test ɗin patients ɗinkin nan da kika duba ɗazu ne.
Ya ma sunanki?
Mai Rajibir.
Yawan Mai Rajibir ko? Yanzu ki yi ƙoƙari ki koma can office ɗin, ki je ki samu manajar ta. So a ɗauki sunan yaron sai a sa a cikin list ɗin da aka ɗiba sunan yaran da za a biya musu kuɗin makaranta. Kin gani? Ki hanzarta ki tafi ko?
To, godiya nake, doctor. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan magabata.
Amin.
Na gode ƙwarai.
Duk yi wa kai ne ai ba matsala. Ki hanzarta ki tafi. Sister Yana, bismillah.
Okay. Gaskiya fa kuna ƙoƙari, doctor. Irin wannan aiki ba dare ba rana ana ta fama. To Allah ya jagora.
Sister Yana kenan. To ai duk yi wa kai ne, kin san nan ne da kake samun lada. Duk wanda suke buƙata kin gan su nan duk ire-iren su ne sai ana tallafa musu.
Gaskiya kam. To Allah ya taimaka.
Amin summa amin. Ni ko ya jikin Bintu?
To jikin Bintu da sauƙi za a ce. Amma lokaci zuwa lokaci ciwon cikin nata yana tashi. Duk da magungunan da take sha. Kuma ni babban abin ma da yake tayar min da hankali yawan amai da take yi. Shi ne yake ɗaga min hankali.
Kun mata PT ɗin nan?
PT kuma, doctor?
Mhm.
Me ya haɗa budurwa kuma da awon ciki?
Sister Yana, sometimes sai ki dinga abubuwa kamar wata ba malamar asibiti ba.
Baba, ina so ka nutsu ka saurare ni da kunnen basira. Don ‘yarka tana makaranta a nan, bai baka damar zuwa a nan ka ce a baka abinci ba.
Algafata malam. Ni fa cewa ne ka santa za a ɗauko a bani domin ta kai mun ce ba a bata abincin nan ba.
Ba za a yi ƙara'i a bani nata ɗin ba?
Yallaɓai, wannan mutumin ba shi da kara. Masu gadi su yi waje da shi kawai.
A'a Ramatu, ai abin bai kai haka ba tukunna. Baba, ka saurari abin da zan faɗa maka.
Algafata malam, ni fa ba zan iya saurara ka ba illa iyaka kawai. Ni a ɗauko abincin nan a bani. Wallahi algafata malam, ina cikin tsananin buƙata. Tun da safe ba abin da na sa a cikin nan nawa. Ita ma fintala haka nan take, ba abin da na sa a cikin.
Baba.
Algafata malam. Alƙur'ani billahi allazi huwa allazi la ilaha illa huwa. Babu inda zan fita ana alƙur'ani zai ku ban abinci na ci. In ba haka ba kuma shi. Ina nan dara da kan wallahi ba inda zan je.
To shikenan, za a baka abincin. Ga abincin.
Yallaɓai, abincin naka zaka bashi? Kai kuma fa, me zaka ci?
Yaya na iya da shi?
Algafata malam, Allah ya maka albarka. Eh, Allah Ubangiji ya sanya ka zama kwamishinan ilimi na daɗin kowa ga baki ɗaya.
Ba ka ta buɗe maka, kar ka fasa marfin.
Kai. Algafata malam. Kai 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 kai. Can ce alƙur'an abincin da ƙanshi. Amma dai taliya ce nake ji da shinkafa ɗaya da aka yi. Kai.
Yi maza ka ci ka kammala cin abincin nan. Maza ka fita ka bar min ofis ɗina.
Allah gafarta malam, ai da an riga duka duka gawa asara ai dai ta riga samu. Ko?
Dakta, gaskiya kin ɗaga min hankali. Domin ni fa ban taɓa kawo wannan abin a cikin raina ba fa.
Kin san yaran yanzu sai dai haƙuri, ka haife su baka haifi hali ba.
To, shikenan doctor, na gode da wannan shawarar da kika bani. Insha Allahu zan yi abin da kika bani shawara akai.
Special ma zamani yanzu da suke ta faman haɗuwa da abokanai mara tarbiyya.
To shikenan, bari in tafi. Ni na tashi.
To ba matsala, wai hakin tashi?
Na gama duty na na yau.
To ki ga min da Bintu, ki sha na mata sannu.
Za ta ji.
A mata sannu.
To.
Wa alaikum salam. Ke ce Binta Kabiru ko?
Eh, ni ce.
To ina miki gargaɗin da cewar kar ki sake barin babanki ya zuwa wannan makarantar neman abinci. Kin ji ko?
To na ji.
In kuma ba haka ba, get out of my office.
Kai, ina shaddata?
Oga, kamar yadda na faɗa maka a baya, wallahi Allah ba ni na ɗau shaddan nan ba. Wallahi oga, ban san inda shaddan nan yake ba.
Ai na riga na faɗa maka, ni ba zan yi asara ba. Kuma na je na sanar da mahaifinka. Ko ka nemo min shaddata, ko kuma in sa a ɗaure ka.
Oga, ya kamata ka fahimci.
Kai dakata. Ba magana da za ka gaya min. Makaricin banza. Ni ba shashasha ba ne. Ba ka da wata magana da za ka gaya min in yadda da kai. Saboda haka duk inda ka kai min shadda, ina gaya maka ka je ka nemo wani gizana ka kawo ta. In ba haka ba sai na sa an ɗaure ka.
Nawa ce gezina?
45,000 ce.
To shikenan. Za a biya ka. Kuma ka san da cewa wallahi tallahi ba ni na ɗau shaddan nan ba. Kuma wallahi Ubangiji Allah sai ya saka mu. Allah sai ya saka mu.
Oga,
Na?
Wai wace gizna ce kuke magana akai?
Shadda gizina ta Alhaji Ahmadu Babba da suka kawo kwanakin baya, shine shi da abokansa suka sace ta.
Wace kala ce?
Fara ce gizina.
Ita ce wannan?
Eh, ita ce wallahi. Ai na ganta.
Rannan ne na ganta akan kekensa. Ni kuma zan fita ga shagon ba kuwa. Ganin kuma shadda ce mai tsada shine na sa ta a durowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma na zalunci yaron nan.
Rufai, maza bishi da Allah ka kira mushi in ba shi haƙuri.
Malam Ayuba.
Bilkisu mai gadon zinare. Ni da yau ba zan bar gurin nan ba sai kin faɗa min sirrin nan naki.
Sirrin me zan gaya ma kenan, Malam Ayuba?
Sirrin sace min zuciyar nan tare yi.
Da alamun yau kana cikin nishaɗi.
Ajiya aiko nake cikin nishaɗi tun daga ni a gaban sahibata. Habibiya.
Ah, Malam Ayuba kenan. Ni za ka yi ma daɗin baki? Ka kalli idona da kyau, wallahi da wayona.
Haba Bilkisu, wannan irin wasa zan miki? Wallahi san ki nake da gaske.
Sona kake da gaske? To wallahi ni ba sahibanka bace, sahibanka na can gida tana jiran ka, ni ba sahibanka bace ba wallahi.
Hajiya Bilkisu mai gadon zinare, ai ita ta gida yar uwa ce. Ke ku ai ke ce sahibar.
Kamanya ta gida ita yar uwa ce. Ka ji halin naku irin na maza ko? Ni ma haka duk ranar da ka aure ni ka je ka garkame ni a cikin gida, shikenan ni ma na zama yar uwa idan aka fito neman wata a titi.
Kin ga a bar wannan zancen. Ungwanan, ungwan riƙe ki gani. Buɗa ki gani me a ciki.
Malam Ayuba, wannan fa?
Ai duk naki ne habibiyata. Duba su da kyau ki gani.
Nawa?
Ƙwarai kuwa.
Kana nufin duk wannan nawa ne?
Ai kaɗan kenan daga al'amuran Ayuba. Tita uban karatu. Wannan ba bakin komai yake ba.
Oga, wayar tasa ba ta tafiya. Shiru kake ji kamar dai matsalar network ne.
Abin da za a yi, Rufai, ka bar gugan nan, ka bi Badar gida, ka je ka yi masa bayani an ga shaddan nan, ka kuma ba shi haƙuri.
To, oga, da ka bari na ƙarasa gugan nan. Kai dai ka san halin kyautar dillaliya. In ban gama mata kayan nan a yau ba, ba za mu wanye lafiya ba.
Kwarai kuwa, ba abin mamaki ba ne ka sha tafi a kumatunka.
Kamar Wizi ba.
Wa alaikum salam. Ah, Bintalo. An ta zo makarantar?
Eh baba, yanzu babu da Allah bata gama abinci ba, yunwa nake ji wallahi.
To a cici uwar bautar ciki. Daga shigowa sai neman abinci?
Kai. Allah sauke ba cogala. Alƙur'an ban san inda yarinyar nan ta koyo wannan haɗama da zalama ta cin abinci ba. Allah, yarinya sai ka ce gara. Ni dai ba zalamamme ba ne ko kuma a ce ni na gaji haɗama ba ɗaya kanin biyu. Yarinya a ce ci sai ka ce gara. Allah sauke.
Ba abun mamaki ba ne, can ta gado daga dangin su Ladungu.
Ni ɗin?
Rufe min baki, mara kunya, ko in fasa bakin munafuka. Dan tsabar kina so ki kashe min aure, kika yi min sharri a wajen mahaifinki, wai na je na karɓo zakka ko?
Ai.
Ai mai, rufe min baki na ce.
Bari in ƙyale ki ci gaba da cinikinki. Bayan sallar isha zan leƙo gidan naku mu gaisa.
Ba damuwa.
Ba zan bar gurin nan ba sai kin zaɓa. Shin tsire kike so ko kuma balangun na lami ko ƙatuwar kazan nan soyayya zan kawo miki?
A'a, ka ga babban mutum. Ni duk abin da ka kawo mun ma yayi.
To ba matsala. Sai na zo.
Baby, wannan kuma fa daga ina? Me haɗa ki da Ayuba mai gadi?
Haba ofisa, daga ina kake so in fara baka amsan wannan tambayar?
Baba, hedimasta ya ce ka ƙara zuwa makarantar mu bara, in ba haka ba ya ce zai kore ni daga makaranta.
Kai Malam Kabiru, an ji kunya. Ka rasa inda za ka je bara sai makarantar su Buntalo. Allah wadaran naka ya lalace. An yi abin kunya. Oh, Buntalo, yanzu na gane inda aka gado kwaɗayi da zulama. Da farko na yi zargin a dangin su Ladungo ne, ashe ma daga tsatson Malam Kabiru ne aka gado.
Ke ba cogala, ke ba cogala, ki kiyaye ni, alƙur'ani ba cogala. Me yasa ba ke so ke? Anya ba cogala. Za ki gamu da rahamar ma'aiki kuwa? Kina so ki gamu da ita? Alƙur'an ba cogala. Ran tashin alƙiyama. Ko ni Allah ya miki, Allah ko ni Allah ya miki iko kika ganni kiri da muzu, wallahi ki jefa kin tafi. Wannan mugun hali naki. Me ake da shi?
Malam Kabiru, ni kake faɗawa haka?
Na gaya maki din. Alƙur'an na gaya maki.
Ai shi kenan.
A'a.
Ofisa, yanzu kana nufin ka ce min kenan Ayuba kiriminal ne?
Ƙwarai kuwa. Ayuba babban criminal ne a garin nan. Tun yana ɗan shekara 7 muke da rekod ɗinsa, ake cajinsa da theft. Ya yi ƙaurin suna wurin ƙuruce ɓera. Shine sata, fizge, ƙwace. Ɗan ta'adda ne. Ga suna abubuwa da dama.
Wayyo Allah. Ofisa, kana nufin ka ce min kenan tun yana ɗan shekara 7 ya fara yin wannan abu?
Ƙwarai kuwa.
Inna.
Wannan kaɗan daga cikin aikinsa ne. Ko sati 2 ba a yi ba. An je an ɓarke wasu shaguna, an kwashe masu kaya, aka kawo su police station. Da ƙyar da gumi DPO ya ba da belinsa. Yanzu kuma ya je ya kwaso wannan jangon ɗin ya kawo maki. Ta ni dai yanzu ba ruwana, idan bincike ya bincike kar ma ki nuna kin sani, saboda babu ruwana.
Ofisa, yanzu kenan kana nufin ka ce wannan kayan ma kayan sata ya kawo mu?
Ƙwarai kuwa. Ba tsammani nike ba. Tabbas kayan sata ne.
Kaga zai je ya ja mun masifa a garin kwashe-kwashe na, zan je in ɗebo bala'i da masifa a kaina, wallahi ni ma zan cire mijin aure na, gaji da wannan yawan bazaura a zo a garkame ni.
Saboda haka ki ma san yadda zaki je ki yi da su, saboda idan ba haka ba hukuma ta yi ram da ke. Ba na goyon bayan zalunci, ba na kuma zalunci, ba kuma zan shiga kes ɗin ba. Kada ma ki nuna
Kayan sata. Kayan sata a ebe ebe na, na shiga uku, zan ebo masifa. Kayan sata.
Yauwa Badaru, gashi na samu na lubo 15,000. Ka haɗa da wannan 10,000 ta gurinka, kaga sun zama 25,000 kenan. Ka haɗa ka je ka kai masa.
To, Babaraka, yanzu sabi ina za mu samu cikon 20,000?
Wayyo Allah na. To mu kira Kawu Bala kawai, shi ma mu faɗa mar halin da ake ciki ya kawo mana tallafinsa.
Babaraka, ki haƙuri, ba na son Kawu Bala ya san wannan magana.
To ya za mu yi?
Salamu alaikum. Kai, ina ka kashar da mutane? Ke kike daure masa gindi? Yake abin da ya ga dama a garin nan. Gashi yanzu ya sa an ɓata mana suna.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Rufa'i ne.
Waye kuma Rufa'i?
Na zo wajen Badar ne.
Eh, abokin aiki na ne a shagon Sabo Tela.
Wata sata aka sake yi kuma?
Ban sani ba.
Dakta, to me ake ciki?
Me yake damunta ne?
Wallahi ban sani ba, doctor.
To yanzu bari mu yi sauri mu shiga ciki, sai in rubuta muku takarda, sai ku yi sauri ku je lab a yi mata test. Ka gane, in aka yi mata test ɗin sai mu in result ɗin ya fito sai mu san menene ko?
To.
Ko?
To shikenan, doctor.
To shikenan, da Allah ki riƙe ta da kyau kada ta faɗi.
To ba matsala, zan taimaka mata. Sannu Bintu.
Allah sa dai ba.
Rufa'i, Allah ya taimaki Sabo Tela, ba shi ne ya zo min da wannan labarin ba. Da a ce shi ya zo min da wannan labarin, na rantse da Allah babu abin da zai hala lakaɗa masa mugun duka. In yi bawon shi, jaba shi cikin kwatar da ke ƙofar gidan nan. Haka kawai zai bata mu rai. Eh? Yayi wa ɗana sharri.
Ya ce a baku haƙuri, baba.
Ka gaya masa daga yau idan har ya yi batan ajiya kada ya sake saurin zargin wani har sai ya tabbata ya duba ko ina, idan bai ga kayansa ba sannan sai ya tuhumi wani. Ka ji na faɗa maka, ka je ka faɗa masa abin da na gaya maka saƙona.
To.
Ni na yi mamaki da aka ce Badar ya yi sata, ni na san bai haifi ɓarawo ba.
Ƙwarai kuwa. Ha, haka kawai?
Ka je ka gaya masa saƙona.
Amma kuma ya kamata kai ma, baban Badar, ka dinga rage wannan zafin zuciyar taka.
Haba Baraka, soja ai sai da zafin rai.
Ga wannan.
Sista, sai dai ku yi haƙuri ku kai ta babban lab a waje a yi mata gwaji kasancewar.
Me yake nufi?
Kinga yana, ki bi ta a sannu mana saboda mu ji dalilin da yasa ta ce haka ko?
To ina jinki.
Mafi yawancin gwajin da za a mata na buƙatar amfani da wutar lantarki, musamman injin ɗin scanning. Mu kuma kalli gashi ba wuta.
To ba sai a kunna janareto ba?
Sista, ba mai ajan ɗin, kuma kwana 2 ba ma samun isasshen wutar lantarki. Haba sista, ba a nan kike aiki ba, kin manta ne? Alhaji, ku yi haƙuri ku daure ku kai ta diagnostic center a cikin gari tunda ana buƙatar gwajin nan cikin gaggawa.
To shikenan. Da Allah ka ɗirko ta a hankali mana kada ta faɗi ko?
Ga wannan ɗin. Sannu, Allah ya ƙara lafiya.
Mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salamu. Sannun ki da zuwa.
Yawwa, sannu.
Bero Allah, ban gane ki ba, daga ina?
Ai ba za ki gane ni ba saboda ba gurin ki na zo ba, mai gidan na zo nema.
Me gidan kuma?
Mai gidan nake nema, ma'ana Ayuba, ko baki gane shi ba, shi nake nema.
To. Me gida? Me gida? Me gida?
Haba haba sabuwa, haba haba. Yau Hajiya Bilkisu ce a gidan namu.
Babu inda zan je ni. A nan za a yi ta ta ƙare. Ga tsiyar ka nan.
Me ya faru?
Inda zan yi da shi. Ga tsiyar.
Akwai wani abu a jikinki?
Ke da baki da lafiya?
Saboda a zamanin nan na yanzu dole abokai da ƙawaye fa sai an sa ido, an kula, an lura da su sosai fa.
Baka isa ba, kuma shi munafikin da yake ziga ka yake so ku ƙara aure, shi matansa nawa a garin?
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Dan girman Allah Baraka, ki haƙuri ki rufa mun asiri.
Ai na zata ba za ka wanke.
Allah a wankin nan ka zo.
Da a yau ka bar gidan nan.
Mu shiga daga ciki saboda akwai magana da ke so mu yi da ke.
Cikin ina?
Ka san ba tun yau na san ka ba.
Kai ki daga waya, kai ki daga mun. Ai na gaya miki, ki daina daga mun waya ko?
Daɗin Kowa. Sabon